Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna 'Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda watsa ta yi cikin motar, a lokacin Jafar ma ya shiga yana faman maida numfashi kamar wanda ya yi gudun shekara a ƙafa. "Wai ina za ka kai ni?" Ta faɗa cikin tsawa, idanunta na son zub da hawayen fargaba, amma tana ƙoƙarin janyo wa kanta ƙarfin hali. Don sam ba ta son AB ya ga gazawarta, bare ya yi tunanin ya cinye ta wasa. Zahraddeen kuwa duk da yadda jikinsa ke tsami, hakan bai hana shi shiga tashin hankalin ganin an ɗauke Zara ba. Don haka ba tare da tunanin komai ba ya figi tasa motar ya bi bayan su. Ya bi bayan su Jafar da suka yi nisa saboda gudun da Joshua yake fafarawa bisa umarnin Ubangida AB. Sosai hankalin Zara ya tashi, amma duk da haka ta ƙi ta nuna hakan a fuska. "Malam, ku sauke ni na tafi gida, ban son raini. Idan ke da kike karatu kin tanka, to sun tanka mata." Bare kuma AB da ya yi tamkar baya cikin motar. Yadda ta ga sun manna mata hauka ya sa dole ta yi shiru tana faman zare manyan idanunta da suka ƙara haske saboda ɓata fuskarta da ta yi. Sosai suka yi tafiya mai nisa kamar za su bar gari, kafin lokaci ɗaya ta ji Joshua ya taka birki. Jafar kuma ya fito, fuskar nan kamar an aiko masa uwarsa ta mutu. Buɗe ɓangaren da Zara take yi tare da yi mata nuni da ta fito. Zaro idanunta ta yi kafin cikin ƙunƙuni ta ce, "Wannan ai wulaƙanci ne, ya za a yi ku kawo ni inda tun da uwata ta haife ni ban taɓa zuwa ba, kuma ku ce na fito? Ina zan je? Ta ina zan koma gida a wannan dajin Allahn da ko ɓera ban ga alama da akwai ba? Ko ma yaya ne ke kika sani, ki ma gode wa Allah da hukuncin ki ya tsaya iya nan." Ta buɗe baki za ta kuma yin magana kenan ta ji tsayayyiyar muryarsa ta daki kunnenta. Cikin salon maganarsa na mai kamar yana koyon Hausar ya ce, "Get out before counting five." Da sauri ta dube shi, sai dai kuma tamkar ba shi ya maganar ba, don har yanzu idanunsa yana a kan tab ɗinsa da yake daƙilarta tamkar dole. Fu ta fita daga motar tare da buga ƙofar da ƙarfi. Idanunta na cika da hawayen da take ta dannewa. Ba ta son su gani bare su ce ta karaya har su samu abin yi mata dariya. Wata irin fusga Joshua ya yi wa motar, cikin sakanni suka bar gurin, ko ƙurarsu ba a hangowa. Ƙure sawayen motar da kallo Zara ta yi, zuciyarta ne mata wani irin tiriri tamkar ana babbaka kara. Wai shin me za ta yi wa wannan bawan Allahn ta wuce irin baƙin cikin da yake sa ta a ciki? Cikin ƙunar zuciya ta kawar da idanunta daga kan hanyar da suka bi, tare da cije lips ɗinta har sai da ta ji idanunta gishiri-gishiri da ke nuna cewa ta huda shi. "Wallahi ba zan bar ka ba. Wannan abun duka bashinsu ka ci kuma sai ka biya. Domin ba zan taɓa bar maka wannan bashin gabar ba. Mugu kawai, ɗan gidan masu jajayen kunnuwa." Zahraddeen ne ya faka motarsa a gabanta cikin fatan ta amince ta shiga ya maida ita gida. Fitowa ya yi daga motar ya tsaya a gabanta cikin ɗan karkatar da kai na neman a tausaya masa ya ce, "Please, ki zo na maida ki gida, gurin nan ba shi da kyau. Akwai 'yan fashi da makami sosai, za mu iya shiga matsala idan ba mu yi gaggawar barin gurin ba." Dubansa ta cikin son sauke fushinta a kansa ta ce, "Wai kai wane irin maye ne? To ni dai wallahi kurwata kur, idan ban da rashin zuciya ya za a yi na sa a yi maka irin wannan duka amma ka ci gaba da bibiyata? Kai gaskiya ina da shakku a kanka." Ta ƙarasa maganar tana mis-mis da baki, daga dukkan alamu addu'ar neman tsari da mayu take yi. Duk da haka bai karaya ba, ya ci gaba da yi mata magiya. Amma Zara ko kallo bai ishe ta ba, don yanzu ta kanta take sosai, take addu'ar kuɓuta daga sharrin mayu. Don da gaske ta fara shakka a kan Zahraddeen ɗin. Sai dai kuma a can ƙasa ranta cike take da tsoron hanyar da ma tunanin idan ta bari ya tafi ya za ta yi ta koma gida. Hakan ya sa ta yanke shawarar shiga motar ba tare da ya yi tsammani ba ya ji ta buɗe motar a fusace ta shiga. Tana ƙunƙuni tare da ci gaba da addu'arta a fili har da tofawa a kusurwar motar haɗi da shafawa a jikinta. Duk Zahraddeen yana kallon ta amma bai ce komai ba, hasali ma bai ba wa abin da take muhimmanci da zai sa ya damu ba.
Da gudu shi ma ya ja motar, zuciyarsa fes. Ga shi ga rabin ransa, yau kwana 3 da haɗuwarsu da Zara, amma ji yake kamar ya shekara 10 da son ta a ranshi. Shi ya sa ba ya wasa da dukkan abin da ya shafe ta, ko da za ta sa a kuma zane shi. Zara ba ta tsaida addu'a ba har sai da ta ga sun shigo layin unguwarsu ta Yarabawa, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Duk da cewa ta yi mamakin ganin yadda ya san gidansu, amma ba ta tsaya tambaya ko bin kadi ba. Ta fita daga motar ba tare da ko waiwayensa ta yi ba. A soron gidansu ta ci karo da su Nadiya za su fito daga gidan. Kallon su ta yi sannan ta yi ƙwafa ta bi gefensu ta shige ba tare da ta kula kowaccensu ba. Da kallo suka bi ta, jikinsu na yin sanyi, haka nan Allah ya sa musu ƙaunar Zara. Shi ya sa ba sa son abin da zai shiga tsakaninsu. Yanzun ma zuwa suka yi don su ga ko ta dawo gida, amma sai suka samu ana neman ta. An kawo labarin wai wasu sun sace ta. Tun ɗazun Mama da Abba suke bin layi-layi, gida-gida neman ta. Kaka tana gidan sun kasa gaya mata saboda suna tsoron tashin hankalinta. Kasa fita suka yi suka bi ta cikin gidan. Zara na shiga, Mama da ke kuma yafa mayafi cikin dabara tana son kuma fita duban Zarar ba tare da kaka ta ankara ba. Ta tsaida idanunta a kan Zara kafin ta buɗe baki ta ce, "Zara, daga ina kike? Aka ce wasu mutane sun sace ki." "A'a, a'a, ni ba wanda ya sace ni. Wani maye na haɗu da shi kwana 2 da suka wuce, shi ne fa yake ta damuna. Yanzu ma nacinsa ne ya sa na shigo ya dawo da ni gida." Ajiyar zuciya Mama ta sauke tare da zare mayafin jikinta tana cewa, "Ki shiga, kaka tun ɗazun take jiran dawowarki. Ku ma Nadiya ku shiga ciki, bara na ƙarasa girkin nan." "To Mama." Suka faɗa suna bin Zara da ko kallo ba su ishe ta ba. Daga inda suka ajiye Zara gidansa da ke can Bonfire Estate suka wuce don ya ɗan samu ya huta. Ba zan iya bayyana muku irin haɗuwar da gidan ya yi ba, tabbas masu kuɗi suna hutawa. Idan ka ga rayuwar da suke yi, ba za ka taɓa cewa suna da wata damuwa ba. Gidan ya haɗu sosai. Kai tsaye haɗaɗɗiyar room ɗinsa ya shige, ya faɗa bath ya sakar wa kanshi shaya, idanunsa a rufe. Yana son kawar da takaicin Zara da duk abin da ya shafe ta. Wani irin ƙara mai haɗi da kuka Zara ta saki tare da birgima kamar wadda aka cire ranta. Da gudu matan gidan suka shigo ɗakin, har da Mama da ta jiyo ƙarar kawai ta yi kamar saukar aradu. "Lafiya dai Zala?" Cewar Yarbawan gidansu. Kaka da su Nadiya da suke ɗakin kuma suka san abin da ya faru, tsuru-tsuru suka yi suna kallon Zara. Mama ce ta kuma tambaya, "Wai me yake faruwa kike mana irin wannan taɓarar haka?" Nadiya ce ta yi ƙarfin halin ba ta amsa da cewa, "Mama, wai daga kaka ta ce mata amarya. Yau dai an yi kandi kuma ta zama amarya yanzu ba da jimawa ba. Masu kawo kuɗin aurenta suka fita. Shi ne kawai muka ga ta sa ihu." Kaka ta ce, "Wai dama ba ta sani ba? Me hakan ke nufi? Auren dole za ku yi wa jikata? To wallahi ba ku isa ba. Babu wanda zai yi wa Batula auren da ba ta so. Ai ba neman kai muke da ita ba. Idan kun gaji da ita, ni ina so. Dama don kun yi min fin ƙarfi ne ya sa na haƙura na ba ku." Su Lolo na jin haka suka yi sum-sum suka bar ɗakin, zuciyarsu fes, don sun kusa rabuwa da jaraba. Abba ne ya shigo daga neman Zaran ya tarar da abin da ke faruwa. Tsawa ya daka mata yana cewa, "Tashi ki ba mu guri, mara kunyar yarinya kawai." Su Hafsa ne suka ɗaga ta suka yi waje ba tare da ta daina zubar hawayen da take yi ba. Sosai Abba ya fahimtar da kaka tare da kawo mata manyan hujjojin da suka sa shi aurar da Zara a wannan shekarun nata na ƙuruciya. Ya kuma tabbatar mata ya yi bincike a kan yaron da za ta aura, ba shi da wata matsala, kuma yana son ta, zai iya haƙuri da ita. Ita nata rashin son duk mai sauƙi ne saboda akwai yarinta a tare da ita. Ba don ranta ya so ba ta haƙura, amma da sharaɗin sai dai ta tafi da Zaran ko kwana 3 ne ta yi don ta samu ta rarrashe ta da kyau. To Abban ya amince, don haka ta tashi ta haɗa wa Zara abin da babu a gidanta wanda za ta iya buƙata. A can gidan su Nadiya kaka ta samu Zara suka wuce. Sosai fa Zara take cikin tashin hankalin auren nan. Don tun da take babu abin da ya taɓa gigita ta kamar batun auren. Har wani shiru-shiru ta zama a kwana biyun. Wanda hakan ya sa kaka ta kuma dagewa wajen kwantar mata da hankali. Ga kuma su Nadiya suna zuwa duk suka dawo daga wajen aiki don duk su ɗebe mata kewa. A hankali ta fara warwarewa tana mantawa da batun auren da take gani kamar ba yi za a yi ba. Kwananta 4 gidan kaka ta ƙi komawa gida.
Ƙarshe ma su Nadiya suka lallaɓa ta ta ci gaba da zuwa kamfani. Yau satinta 2 a gidan kaka, tuni ta ware ta koma Zaranta, 'yar gidan Yarbawa. Kaka ba ta gajiya da karɓar ƙarar Zara, kullum ita ake kawo wa ƙara. Amma duk ranar da wani ya taɓa Zaran, ta shigo tana kukan taɓararta, to ranar babu zaman lafiya a unguwar nan. Da ke dama tun can sun san Zara, don haka halinta ba sabo ba ne a wajensu. Ta ɓangaren Abba kuwa sosai hankalinsa yake kwance, shirin auren Zara kawai suke yi. Hatta da 'yan uwansu kuwa shiri yake yi ba tare da Zara ta sani ba. Wata guda kawai Abba ya sa auren Zara saboda tun Zara bata kai haka ba yake tarin aurenta. Duk neman da yake saboda ita ne, ga kuma ɗan uwanta. Duk da cewa karatu yake, shi ma yana turo kuɗi duk don Zara. A ɓangaren Zahraddeen ma shirinsa yake cike da ɗoki, don ma yana dauriyar rashin Zara saboda Abba da kansa ya nemi alfarma a kan Zahraddeen ɗin ya haƙura da zuwa gurin Zara saboda fitinarta, a samu a yi komai hankali kwance. Shi ya sa ma Abba ya ƙyale ta a gidan kaka, bai ce ta dawo ba. Su Lola kuwa duniya sabuwa ce ta samu a gurinsu. Rayuwarsu suke yi cikin sakewa da farin ciki, ji suke kamar an yi musu sharar masifa saboda rashin Zara a gidan. Sai yanzu mama ta ga amfanin Zara a gidan, sai yanzu ta gane cewa ashe saboda Zara ne ba sa shiga takurar zama da Yarabawan gidan. Kusan halin mama na ƙyama shi Zara ta ɗauka, don haka mama take zaman takura saboda tsananin ƙazantar da suke fuskanta da faɗace-faɗacensu da kullum sai sun yi, ko bacci mai kyau ba sa bari su mama su yi. Ashe Zara ce maganinsu, shi ya sa ko sararin yin faɗan ba sa samu. Take mama kewar Zara ya ishe ta, ga shi ta rasa ta yadda za ta yi ta sanar da Abba a dawo mata da Zara. Yau Zara dai ta bari an tashi daga aiki gaba ɗaya saboda tana son bin su Nadiya. Za ta je gida ta ga mama da ita ma take cike da kewarta. Yamma lis ta ƙaraso gidan, a lokacin duk Yarabawan gidan sun dawo. Ba ka jin komai sai hayaniyarsu da zage-zage, gidan ya yi kaca-kaca kamar gidan mahaukata. Wannan na wanki, wannan na markaɗe, wannan na kitso, amma bakunansu sun ƙi rufuwa. Baka isa kuma ka tantance da wa ake faɗan ba, kowa ya shiga ya yi uwa ya yi makarɓiya. Daga farkon layin za ka jiyo hayaniyar gidan. Zara bata kawo a gidan nasu ba ne saboda kusan kowane gida da Yarabawan. Sai da ta zo ƙofar gidan sannan ta fahimci daga ina hayaniyar ke fitowa. Murmushi ta yi tana cewa, su Zara abin nema ya samu. Yau farar yamma ce a gare ni, zan ci uban Yarabawa. Yau duk sai na biya bashin kwanakin da na yi. Ta faɗa tana cire mayafin abayar da ke jikinta tare da yin ɗamara da shi. Har ta sa ƙafa za ta shiga, sai kuma ta dakata tare da ɗan yin nazarin da bai wuce sakan 30 ba. Komawa ta da baya cikin sanda don ba ta son kowa ya ganta bare a san ta zo. Fita ta yi daga gidan ta faɗa gidan Maman Sadiq, wata maƙociyarsu Bayarabiya. Gidansu yana da ɗan kyau ba laifi, shi ya sa mijinta ya saka musu karnuka har biyu, duk don saboda kar ɓarayi su zo su kwashe ɗan abin da ya tara. Ita ma Zara daga barandar gidan ta tsaya saboda jarabar karnukan, don saboda Zara ne ma suka daina sakin su. "Maman Sadiq, Maman Sadiq," Zara ta shiga ƙwala wa matar kira. "Waye ne yake min kira kamar yaro, kamar wani yaro?" Maman Sadiq ta faɗa tana fitowa daga cikin gidan. Ganin Zara ya sa ta ɗan yi turus, don kaf Yarabawan unguwar ba sa son hanya ta haɗa su da Zara, don dole sai ta ƙirƙiri muguntar da ta yi musu ko yaransu. "Ƙaraso mana, kika tsaya kamar badakariya." Cewar Zara tana wani yatsune ƙaramin bakinta da dogon hancinta da yake neman shigewa baka. "Lafiya dai Zara kake nema na? Wallahi daɗina da ku gajen haƙuri ko kuma na ce tsoro. To ni ba wani abin ya kawo ni ba, ina nufin ba tashin hankali ne ya kawo ni ba. To ina jin ka. Aikin banza, ba ku da aiki sai mai da mace namiji da baka. Zara ta faɗa cikin ƙunƙuni sannan ta ɗora da cewa, dama so nake ki sako min wancan karnukan naki. Mu je cikin gidanmu da su. Zaro ido Maman Sadiq ta tare da cewa, Zala, ka san faɗan wannan dogs ba su da kyau, suna cizo sosai fa. Dalla ni ba cewa ne ki bar su ciji wani ba. Ba shi yasa na ce mu je tare ba. Kawai ina so a ɗan yi gudun ceton rai ne, amma ki bari sai na shiga na fito. Zan miki magana ki sake su. Amma ki tsaya a gun da kin ga alamun za su kama wuta sai ki musu magana. Ina fata kin gane. I, na gane, bari na je na fito da su.
Zara ta ce, ba fa cewa na ki sake su yanzu ba, ki bari na shiga na fito na yi setting wasu abubuwan ko? To shi kenan, ina jiran ka. Wucewa Zara ta yi tana sakin murmushin mugunta, ji take a ranta ina ma za ta ga AB yanzu. Wallahi da sai ta sa an sakar masa karnukan nan. Ta ga ƙaryar iskanci. Yana wani taku kamar baya son, yana wani haɗe rai kamar an ce masa wata za ta so shi. To shi wannan ma uwar me za a yi da shi? Duk wacce na ga tana son sa sai na ba ta shawara ta haƙura. Fuska sai ka ce kullum, sai ka ce ƙosai. Ta faɗa a fili tana sakin tsaki. Har yanzu babu abin da ya ragu daga hayaniyar har zuwa kan faɗan da ake yi. Zara na shiga kamar an yi walƙiya ji kake tsit. Duk wacce ka kalli maƙogwaronta za ka ga yadda yake kaiwa yana kawowa, alamun cewa kakkauran miyau ake haɗiyewa ba tare da an shirya ba. Kallo ɗaya Zara ta yi musu ta ɗauke kanta ba tare da ta ce musu komai ba, ta nufi ƙofar ɗakinsu ta rufo. Sannan ta juya ta bi duka ɗakunansu ta rufe. Ta riƙe maƙullan, hatta da banɗaki ba ta bar shi ba sai da ta rufe. Ya zamana babu wajen tsira sai waje. Tsaye suke kamar wasu gumaka suna kallon ta cike da mamaki, sai dai sun kasa cewa komai. Fitar da ta yi ita ce ta ba su damar yin magana. Lola ce ta ce, kai, wannan jarababben yaro ya dawo, ko me zai yi da keys ɗinmu? Maman Jo ta ce, kai, akwai wani abu da yaron nan ya shirya, don ganin Zara ba alkhairi. Kafin ta ƙarasa abin da ke bakinta, mahaukatan karnukan gidan Maman Sadiq sun shigo gidan da gudu. Suna wani irin haushi na fitar hankali. Don dama sun yi kwana 2 ba su yi mugunta ba, yau kuma abin nema ya samu. A haukace suke da neman agarar wani. Kafin ka ce mai, Yarabawa sun haukace da ihu da neman ɗauki. Duk wacce ta nufi hanyar ɗakinta sai ta ji shi a garƙame, Zara ta rufe. Ihu kawai suke suna neman ɗauki, amma babu wanda ya kawo taimako, saboda duk wanda ya zo zai yi magana, Zara da ke waje ita ke rufe masa baki da tuwon ƙasar da ta yi tun fitowarta. Da mutum ya buɗe baki sai dai ya ji yana tauna ƙasa. Haka za ka ga sum-sum ya bar wajen yana faman furzar da ƙasa da neman ruwan kuskure baki. Haka Zara ta dinga dariya saboda abin ya ƙayatar da ita. Bata ankara ba sai ganin Lola ta ta fito da gudu, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Ta hau hanya kamar wata zararriya. Can kuma sai ga Maman Jo ita ma da gudu tana faɗin, "Help, help my people." Ita kuma wani gida ta faɗa. Da haka da haka suka shiga fitowa cikin kwaroroto suna yin ta kansu. Har to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.